Assalamu alaikum warahmatullah. Cikin rayuwa, cikin darasin rayuwa 'yan uwa. Wani abu da ya faru da ni cikin rayuwana na cewa ba mai yi sai Allah, kuma duniya ce, darasi ne. Wani abu ne nake so yanzu ku zo mu saurara mu ji, don mu dukanmu da fatan zan mu ƙaru da juna. Wani abu ne ya faru mini a rayuwa na cewa wani lokaci nake aiki da mutane sai kai tsaye kuma suka rasu. Wa'annan mutanen su ne wanda gaba ɗaya a lokacin duka wasu arzikina da nake samu daga wajejensu ne. Sai ya zo rayuwan ta tsaya ga mutum da iyali. Sai muke tunanin ya ne zan yi, gari ya yi duhu, duniya ta yi baƙi, ga responsibility ta iyalai kuma musamman ma rayuwa a ƙasashen waje. Alhamdulillah, sai wani abu ya zo mana cikin kanmu mu da muke aiki na cewa idan mutanen nan da suka rasu Allah ne ya ɗauke su, to mu kuma dole mu gane da cewa shi Allah da yake shi ne mahaliccinmu mu duka, ba zai bar mu wahala ba. Kuma alhamdulillah, bayan 'yan lokaci kaɗan sai muka ga cewa rayuwarmu arziki ya ƙara buɗuwa, sai muka ga cewa tafiyarmu gashi nan yanzu ta fi tahiya. Ni daga wajena sai ma rayuwata ta yi kyau, arzikina da nake samu sai ya fi na da, rufin asirina ya yi na da, har ma kwanciya hankalina ta fi na da na lokacin da nake da wa'innan mutanen. Ba don wani abu ba, don kawai tunani ya zo mana, kuma ni ma dai kam na yarda da cewa dukkan abun da ake ba mai yi sai Allah. Wannan shine darasin tun lokacin da na ɗauka na cewa ko me ake, ko me ake, ko menene matsalanka na rayuwa, ka dogara da Allah. Amma nan zancen dogaro da Allah ba zama za ka yi ba ɗan uwa ka ce kai kawai ka dogara da Allah, Allah ya fidda ka cikin matsalan da kake ciki ko ma ta mece ce. A'a, ka tashi ka yi ma kanka, ka tashi ka kama ma kanka. In wani aiki ne kake so ka ci gaba cikin shi, ka kama kai ta yi. In karatu ne, in wasu kasuwanci ne, in makami ne, ka yi abun da kai zaka iya haka kai wurin, kar ka dogara da mutum. Dogara da mutum kullum ƙasƙanci ne. Dogara da mutum kullum za a gaya ma wata magana da bata ma ba. Dogara da mutum kullum za a nuna maka wani abu wanda zai ɓata ma rai. Musamman ma idan ya zo harakan ko kuɗi ne ko kuma wani muƙami da za a baka. Mu gane da cewa duk mutum ɗan adam wanda shi yake finansan rayuwanka, duk mutum ɗan adam wanda shi ne sababin ya ɗaga ka wani wuri, akwai lokacin da zai zo da zai nemi ka yi wani abu wanda kai kanka ba ka so, amma zaka kasa ce mishi a'a. Tunda kana tsoron ka ce mishi a'a, ya zo ya yi maka guri, ko kuma ya zo ya ɓata maka wannan muƙamin da kake wuri, ko kuma ya zo ya gaya ma wata magana ta ma zahi, ko ta yi kawai kana kumyan ka ce mishi a'a, tunda kai kana ga can baya ya kama ma, kai ka ce mishi a'a ya ga baka mai kirki ba. Ka dogara da kanka mutum ɗan adam. Ni wannan ina muku magana abu ne na rayuwa da kenan, harkan tafiya, duk me kake ko mene ne kake, kar ka dogara da mutum. Mutum ɗan adam ne kuma yana da naƙasin shi na rayuwa, sai ya kai wani wuri da ya ɓata ma rai. Ba mai yi sai Allah. Allah kawai shi ne zan mu dogara da shi. Ina gaya muku 'yan uwa na cewa tabbaci ne, ni na ga abu da yawa na rayuwa wanda cewa in dai ka dogara da mutum za ka wahala, ka dogara da Allah. Kar ka ga cewa yau abin da kake da a hannunka bai kai goron da kake so ka ci ba, wannan rayuwa ne. Amma ka tuna kullum da cewa yau in jika 5 ce gare ka, kai aikinka ne, jibin kanka ne, wahalan kanka ne. Jika 5 kin nan da ka yi ƙoƙari ka tashi ka kama da ita, ta fi maka jika 100 wanda wani ne ya baka ita, wanda gobe zai zo ya goranta ma ita. Da jika 5 kin nan kana iya yin wani abu wanda zai iya hidda ka. Da jika 5 kin nan kana iya tara, kana iya kamawa ka yi bakin ƙoƙarinka ka rufa ma kanka asiri. Amma yau in miliyan 1 mutum ya baka, gobe in ya gora maka sai ka ji kana nadama, ka ce wallahi da mun ba amsa ba. Mu tashi mu nemi halalkinmu, mu tashi mu kama ma kanmu, kuma mu dogara da kanmu, mu dogara da Allah, tunda ba mai yi sai Allah. Allah ya kama mana, Allah ya nuna mana hanyoyin halalkin shi, ya kare mana hanyoyin haramkin shi, kuma Allah ya sa mu dace.